In ka samu kuma ka yi sa'a.
Eh, in ka samu kuma sai ka yi sa'a, ƙwarai da gaske. Muna godiya. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu kan mita 93.1 ta wannan gidan rediyo na Arewa, harshen Hausa zalla, wanda yake watsa shirye-shiryensa dare da rana. To DJ, yau take me muke ciki yau tukun, DJ?
To a yau ake gabatar da zanga-zanga a faɗin ƙasa wadda uwar ƙungiyar ƙwadago haɗin gwiwa da sauran ƙungiyoyi suke aiwatarwa domin nuna rashin jin daɗi da rashin amincewa kan yadda al'amura suka cakuɗe bisa ga abin da ya shafi halin da talakawan ƙasa suke ciki tun bayan da aka janye tallafin man fetur.
Kwarai da gaske.
Kuma kamar yadda al'amarin yake, shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya jagoranci ita wannan zanga-zanga a birnin tarayya Abuja, wanda har tattakinsu ya kai kusan har zuwa harabar majalisar ƙasa.
Dokoki ta ƙasa.
Kuma a nan Kano ma an yi makamancin wannan zanga-zanga, a jihar Legas ma haka, da sauran jihohi na tarayyar Najeriya.
Faɗin ƙasar nan gabaki da.
Haka yake. To sai dai Baba Bash, rahoton da yake ishe mu shine cewar ƙungiyar ta yi kuka kan cewar duk da dai ta samu nasarar aiwatar da ita wannan zanga-zanga, to amma bata samu goyon bayan da take tunanin ya kamata ta samu ba daga al'ummar Najeriya. Gabar da yamma, kudu da arewa, an yi taron ne ba yabo ba fallasa.
Eh, ƙwarai da gaske, dan na ga hoton video clips na inda aka nuno, wato kusan in kika duba ba ta kai irin wadda ake yi a can, wadda aka yi a can baya ba. To amma me mutum yake tsammani ko kuma menene mu muke tunani a mahangar mu na yadda muke kallon al'amuran yau da kullum, me ya kawo rashin goyon bayan da al'umma ba su ba wannan zanga-zanga ba? Na farko dai, idan muka tuna, mun ji abin da ke bakunan mutane, musamman waɗanda mu muke da haƙƙin ganawa da su mu tambaye su bisa ga al'adar aiki irin na yada labarai da aikin jarida gabaki ɗaya, akan me kuke tsammani zai biyo bayan zanga-zangar da su 'yan ƙungiyar kwadago a ko'ina a faɗin tarayyar Najeriya za su gabata. Da yawa a cikin mutum 10, DJ, kusan da na fahimta, na nemi ra'ayin mutane a gurare daban-daban, kama a tashar mota, kama a gidan mai, kama a kasuwa, kama a wajen mai shayi, babu inda bamu nemi ra'ayin al'umma ba, da kuma waɗanda ba ma neman ra'ayin nasu muka yi ba, jin muka yi suna yi. Da yawa ko a jiya ma abin da suke cewa, mai da ta yi bare yanzu. Waɗansu suka ce, akwai wanda na gana da shi yake cewa ya kamata ni da nake tambayar sa in tuna wannan abin na maganar janye subsidy ɗin nan da maganar kuma ƙare-ƙaren kuɗin mai da ake yi wanda bayan su aka fara ba. Ni mai tambayar ni yake tambaya. Sai ce da ni, wani lokaci ne kai kanka za ka iya gaya min lokacin da 'yan kwadago suka fito suka nuna rashin jin daɗi akan yanayin tsadar rayuwa da irin ƙare-ƙaren kuɗaɗen mai da ake? A wani lokaci ne zan iya tunawa in gamsar da shi sanda gwamnati ta ƙara kuɗin mai, ta janye kuɗin man nan ƙarin da ta yi? Ba ni da amsa ni kaina. Illa Eh, ƙwarai, sai na gunko.
Sai kai kurum.
Illa iyaka abin da nake dubawa, kusan ra'ayin mutane suka ce ai mu a yadda muke kallon abu tamkar ɓata ma lokacin mu ake, saboda yadda muka fahimci abun nan, duk ƙoƙarin da 'yan kwadago za su yi, duk irin kurarin da 'yan kwadago za su yi, abubuwa ne waɗanda aka yi a baya, wani irin kurari ne da 'yan kwadagon ba su yi ba? Kuma abin da ake kallo a nan gurin, wai me ake buƙata a cikin bukatun da su 'yan ƙungiyar 'yan kwadagon suka gabatar da gwamnati? Magana guda ɗaya ce. Bayan duk na dunkule ra'ayoyin al'umma, na kalla abin a doro irin na mahanga ta fashin baki, abin da mutane suke maganan nan, DJ, abu ne wanda yake yana da wahalar gaske. Kuma idan kika duba a lokacin da abubuwa suka kai yadda suka kai, mun yi magana a cikin wannan shiri a inda nake cewa yau a halin da Najeriya ta samu kanta, babu wani Zanga-zanga ko wani yajin aiki da ni nake ganin za a yi wanda zan iya sawa a dawo da subsidy. Kin san ɗaya daga cikin bukatunsu mafi girma ita ce maganar tallafin da aka janye a dawo da shi. Kin ga nan gurin idan kika duba, magana ce mai girman gaske. Mun faɗa a cikin wannan shiri, na ya fashin baki a inda nake cewa duk wanda yake batun maganar subsidy hangen dala, to gaskiyar magana ya tabbatar da ba shiga birnin Kano ba ce ba. Duba da cewa an daɗe ana zubar da ruwa ƙasa tana shanya, kuma batun subsidy ɗin nan da sauran abubuwan nan, kullum abin da muke magana karyewar naira, karyewar naira, karyewar naira da karyewar darajar kuɗin mu na ƙasa na ɗaya daga cikin abin da ya jefa mu cikin halin hawila. Karyewar naira nan, me ya kawo karyewar naira nan? Inda karyewar naira take, kamar yadda masana tattalin arzikin ƙasa suka yi itifaki, to dole ne ababen masarufi da abubuwan da al'umma suke buƙata na yau da kullum su tashin goron zabi. So idan muka duba za mu ga cewa wannan wani al'amari ne wanda yake da abubuwa daban-daban na yadda al'amura suke faruwa a cikin tafiyar. Idan muka duba za mu ga batun magana janye subsidy ɗin nan da batun karewar naira wasu sharuɗa ne waɗanda yake mu mun saba sani a doro irin na yadda muka san manya-manyan attajiran ƙasashe na duniya suke alaka da ƙananan ƙasashe masu tasowa, musamman ƙasashen yammacin duniya. Idan muka duba yau, duk wannan magana da muke, inda yau ɗin nan a maganar da ake ciki, matsalar da muke samu ta yadda muka kai iya wuya, ta yadda muka shiga cikin ɗimbin bashin da muka samu kanmu a ciki. Yanzu idan aka gaya mutum debt profile na Najeriya, kuɗin da ake bin Najeriya bashi, ko ka ce shine sarkin hasashe ya hararo ya gano wani lokaci ne yake jin za a iya biyan waɗannan kuɗaɗe, ba ya ta cikakkiyar amsa. Dalili ko anan, ko ka kawo masala, masala za ta gagari kundila. Dalili ko gwamnati ake bayan gwamnati, wannan ta zo, wannan ta tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi. Kuma duk lokacin da wani shugaba ya zama shugaba, ɗaya daga cikin abin da yake gaya 'yan Najeriya shine na gaji baitul malin da ban samu cikakkun kuɗaɗen da zan tafiyar da gwamnati ba. A haka kuma menene zaɓin gwamnati? Zaɓin gwamnati bai wuce in an samu baitul mali babu kuɗi. Sakamakon ma yadda muke tsarin tafiyar da gwamnati mai tsada gaske, sai kiga an ce bari a ruga a tafi asusun duniya, bari a ruga a tafi bankin duniya, bari a ruga a tafi Paris Club, London Club. Ƙarshe duk lokacin da muka je muka karɓi waɗannan kuɗaɗe, sharuɗan nan guda biyu abubuwa ne da yake ko sama da biyu ɗin ma, musamman kare darajar naira, kuma batun janye subsidy ɗin nan, kamar yadda muka faɗa a jiya, siyasar janye tallafi ba yanzu aka fara, tun lokacin gwamnatin mulkin soja. Kuma abubuwa ne waɗanda yake ba za mu iya kauce musu ba. Matuƙar muna buƙatar tallafi na kuɗaɗen lamuni, to dole ne sai mun janye tallafin da muke ɗora ba. A ƙasashe da akwai waɗanda ma ake sa su a sharuɗan su janye tallafi a kayan abinci. Ba wai tallafi akan man fetur kawai ake ba da shi ba, akwai tallafi na ilimi, akwai tallafi na kayan abinci, akwai tallafi akan man fetur. To duk wani tallafi da aka ce an janye shi da sunan tallafi, al'umma sukan fada cikin wani hali matsananci wanda za ka ji kowa yana kuka da irin halin matsin rayuwar da ake ciki. Saboda haka rashin goyon bayan da al'umma ba su bayar ba, kamar yadda kika tambaya, kin san inda ne zaki ji an ce ko ina wurin ai an sha rufe bankuna, an sha rufe kasuwanni, an sha tsaye da harkokin sufuri, an sha rufe gidajen mai, wanda za ka ga ƙasa ta tsaya tak.
Misali Babash, zancen da ake yi na cewar al'ummar gari ba su ba wa ƙungiyar irin haɗin kan da ya kamata ba.
Karaya suke da irin sakamakon da ba su suke tsammani zai iya biyo baya.
To ai baya daban, yanzu daban.
Abin da zai biyo bayan shi
Wahalar da aka sha a baya ta farashin da ya ratso a baya, sauye-sauyen da aka samu a baya, ba su kai na yanzu ba.
Eh, ƙwarai da gaske ba su kai na yanzu.
Kuma sannan idan aka ce an wofantar da al'amarin ƙungiyar kwadago kwata-kwata kamar yadda ake kallo a yanzu, abin da za a fuskanta a gaba watakila ba lallai iya kowa daɗi ba. Misali, wasu suna ganin cewar haka fa aka yi lokacin da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta gabatar da yajin aiki kusan kashi uku a matakai daban-daban. Mutane suka gaza bata goyon baya. A ƙarshe dai ASUUn to aka ci galabarta. To kuma gashi nan yanzu kowa Ina ji a ƙwaryacinsa. Muna so ka yi mana fashin baki mu ji yaya abin yake yanzu da mutane suka ja jiki daga ƙungiyar al'amuran ƙungiyar ƙwadago.
Kamar yadda na gaya miki, kin ga kin ba da misalin ASUU. ASUU idan aka duba, in za ka yi wa shugabannin ta adalci, ita kanta babu yadda ba su ba su nuna wa iyayen yara wanda ya kamata su ba su cikakken goyon bayan menene matsalolin jami'o'i. Da yawa ba a fahimta ba, sai ma aka ɗauka kawai malaman jami'o'in nan saboda su sun tsallake dukkan wani mataki na karatu wanda ba sa buga duk irin zaman dirshan ɗin da aka yi, su ba su da wata asarar semester wanda ake faɗa. To daga baya kuma abubuwa suna ta tafiya ta tafiya, shugabannin nan suka riƙa faɗa cewa duk yadda aka fahimce mu, aka yi mana mummunar fahimta akan waɗannan matakin da muka ɗauka, wanda ake ganin kamar da gangan muke jawo tsaikon da karatun al'umma da 'ya'yan talakawa yake karewa. Na taɓa jin wani daga cikin malaman jami'a yana bayani, wanda kuma abokina ne, yake cewa, "Malam Bashi, abubuwan da duk suke faruwa tsakanin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnati," ya ce, "na fahimci da iyaye yara, yaran kuma musamman iyayen talakawansu, da sun gane struggle ɗin da muke, fafutukar da muke muga cewa an gyara. Na farko dai Najeriya ta kai ga wani matsayi da ake bata, akwai abin da ake kira approval ranking na jami'o'i, daraja daraja da ake ba jami'o'i na ɗaukakar da suka samu a ɓangaren ilimi." Ya ce in aka maɗa mana matsayi irin na Najeriya, mu dubi irin Najeriya yadda ta shahara ta fannin ilimi da manya-manyan jami'o'i da muke da su wanda za su iya gwagwarmaya da kowace jami'a da take duniya, amma aka waye gari approval rating nan namu wanda ake ba mu daraja mun yi ƙasa ƙwarai da gaske a jami'o'i. In muka duba matsayin mu a duniya sai mu ɗora hannu haka. Ya ce kuma ba wannan kaɗai ba bashi, ya ce a cikin jami'o'in nan za ka ga ana da ƙarancin kayan koyo da koyarwa, ɗakunan bincike na kimiyya, ɗakunan bincike na wasu abubuwa da suka shafi kimiyyar zamani da fasaha. Mun rasa irin kayayyakin da duniya take tafiya da su. Ya ce ina za ka samu abin da ake kira quality education, a samu ilimi mai inganci, a samu yaran da za su fito daga jami'a wanda ba za a kira su abin da ake cewa half-baked graduate ba, wanda da rabi da rabi aka samu da su, waɗanda ma wasu ba za su iya yin wani hoɓɓasan da za su kare wannan takardar suka karɓa ba. Yake gaya mu haka. Ya ce da ni sannan kuma akwai abu mafi damun mu wanda in muka bari tafiya ta yi tafiya zai kai gargarar da 'ya'yan talakawa da iyayensa su ne za su koka. Ya ce na farko dai akwai abubuwa da muka hango, wata tafiya da ake nema a janye tallafi na ilimi. Kin san na faɗa a farkon wannan shiri na ce ba wai maganar mai kawai take da alaka da abin da ake kira subsidy ba, hatta maganar ilimi tana da subsidy. Ya ce ba ka rubuta a takarda ka aje, za mu dawo mai magana da kai, ko da ba a rediyo ba, ko da ni da kai na one on one. Ya ce za a samu lokacin da idan aka fara janye tallafi na makarantu, kuɗin makaranta zai gagari ɗan talaka. Wannan tuition fee ɗin da registration fee da sauran kuɗaɗe na karatu. Maganan nan ma da nake a yanzu, ko a shekaran jiya akwai wani yaro da na ga takardunsa ya samu admission a BUK a nan Bayero University Kano DJ. Kin san kafin a kai ga kare-karen nan akwai inda dama da in kika tambaye su waɗanda suka ɗan gama 'yan shekaru 2 3 nan da suka wuce, za ki ji wani gurin ma a wani department ɗin, ya danganta da course ɗin da kake, akwai inda ma kuɗin ba su kai naira 30,000 ba, banda departmental registration da ake na sassa daban-daban. Yanzu maganar da ake a cikin shirin nan da muke, akwai inda kika karanto jami'o'i a cikin ƙasar nan, ba zan manta ba, waɗanda suka faɗi irin kuɗaɗen da za a riƙa biya nan gaba. Yaron da ya nuna mun sai na ga ya faɗo cikin category ɗin nau'in waɗanda za su iya biyan wannan kuɗi, waɗanda aka kallafa za su biya wannan kuɗi. Nan kin karanto mana nan masu sauraro sun ji akwai 100,000 da wani abu, akwai 160,000 ko akwai masu ƙanana, ina jin shine 120,000 ne ko Da 110.
110.
Yaron da na ga takardunsa 110,000 yake nema, ba hanyar da zai samu wannan 110,000, gashi ya samu admission, ya samu shiga jami'ar Bayero. To kin ga maganan nan da ake fa, wannan fa kamar abin nan ne da ake cewa kamar ɗigo ne a cikin kogi. Tafiya in ta tafiya fa, ba fa wai cire tallafin aka yi kacokan ba na education na ilimi. Radda aka cire kuma da kiyasin da aka yi zai kai kuɗin registration da yaro zai biya, akwai wanda zai biya kimanin naira 700,000 a shekara. To kin ga idan kika duba sai yanzu kuma da wannan abubuwan suka bayyana.
Na ƙare-ƙaren da aka yi, iyayen yara suka ce da mun yi wa ASUU mummunar fahimta, ashe abin da suke gudu abin zai same mu, mu 'ya'yan talakawan zai same mu, kuma halin da ake ciki. Kin ga anan gurin rashin fahimtar baya ce ta sa a samu goyon bayan da suke so ba. In kika duba kuma wannan yajin aikin da ko kuma batun maganar wato zanga-zanga da aka yi, da ake gani mutane da masu kasuwa da masu bankuna da masu ina ne da masu da wasu masu hulɗa da masu sufuri ba su ba da goyon baya ba. Su ba za ki kwatanta su da tunanin rashin fahimta da aka yi wa ASUU ba. Dalili ko shine babu wani talaka yanzu a ƙasar nan da duk wani mai hulɗa da zai ce bai fahimci wannan halin da ake ciki ba, dan kana ji a jikinka ya shafi kowa, kibiyar ajali ce, babu wanda ta tsallake. To saboda haka idan kika riga kika duba, kamar yadda na faɗa, na yi la'akari da batutuwa da furici na al'umma da suke faɗa, suna ku ƙyale mu mu ji abin da muke ji, mu nemo na abincin. Jiya mun faɗa a inda muke faɗa ɗin nan, Dije, nake cewa akwai mutumin da yau in ka hana shi fita sa'o'i 24 ɗin nan a wunin yau, akwai wanda fa sai ya bar gida a cikin tsammanin da baya da tabbas. Na tafi nema, ba ni tabbas ɗin samu. Kai da kake yanka yan kayan nayi ɗin nan ma a kasuwanci, kamo can kamo can, da baka da tabbas, wanda ya kasa kadararsa a kasuwa ma shi yana ganin baya ma da tabbas ɗin, yana ga kai wanda yake kamo kudu kamo gabas kamo yamma kamo arewa hada da tsakiya, wanda baka da tabbas ɗin nan. Kuma abin da suke yi, sun kafa izina da tarihi ne cewa abubuwan nan suna faruwa iri-iri, kuma demokradiyya ce, DJ. Abubuwan da muke kallo wanda ni nake gani tuntuni ma barin jaki muke, muna barin jikan muna dukan taiki. Yawan aka waye gari a tsari irin na demokradiyya, akwai rassa guda uku waɗanda ya kamata su yi aiki da juna don tabbatar da demokradiyya ta zauna. Ɓangaren zartarwa yana nan, ɓangaren 'yan majalisa yana nan, ɓangaren shari'a yana nan, kuma ɓangaren tsammanin da ake wa al'umma suke wa duk ƙasar da ake tafiyar da demokradiyya, DJ, a duniya, wace rawa majalisar ƙasa take takawa? Duk wannan abun da tsari ake bi, a yi abin da ya kamata, wakilan al'umma su yadda sun je majalisa ne domin fifita muradan al'umma, ba fifita muradan kan. Yanzu duk da wannan abin da ake yanzu haka, ina gani idan kika duba akwatunan talabijin ɗin mu, za ki ga zaman screening na ministoci da ake a Senate bai tsaya ba, DJ. Saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa da duk wannan abun ba dan an so a yi haka ba, ya kamata wakilan al'umma daga lokacin da aka shiga cikin wannan hali na hau'ila'i, yanzu duk wani dan majalisa da kika tambaya kika ce faɗa mana mazaɓar ka, zai iya gaya maka mazaɓar da yake, kuma zai gyara babbar rigarsa, ya riƙe salularsa ta hannu, ya faɗa da hujja, musamman idan ya gamu da manema labarai suna so su ji ba su a wurinsa, zai faɗi sunan majalisarsa. To gashi yanzu gashi an nuno zaman majalisa da ake a halin yanzu live, muna gani kamar yadda na faɗa. To idan kika duba za ki ga cewa inda ake tsayawa a aje kowane al'amari gefe, a duba al'amarin ƙasa, a duba al'ummar ƙasa, duk wani wakili ya ɗauka cewa idan al'ummarsa tana cikin wani hali baya da kwanciyar hankali. Amma sai ya kasance ana samun akasin haka. Duk wasu batutuwa da ake bi ana tattaunawa da su, batutuwa ne wanda za ki ga bai shafi ma abin da ya kama da abin da mu ya dame mu ba a matsayin mu na 'yan ƙasa. Demokradiyya tana tafiyar hawainiya ne, ko kuma demokradiyya tana tafiya ne dodar akan hanya, ko kuma ba ta ma yi kama da demokradiyyar ba. To saboda haka idan muka tsaya muka duba, DJ, wannan al'amari da yake faruwa ba maganar batun ma wai 'yan ƙasa ba ne su fito su nuna a'a, tunda dan su ake mulkin. Wakilan nan nasu 360 da wani abu da suke majalisar dattijai, wakilai da su kuma 108 da suke majalisar dattijai.
Rahotanni yanzu yana nuna cewar bulaliyar majalisa Sanata Ali Ndume ya shiga tattaunawa tare da wakilan ƙungiyar kwadago da na TUC, wanda shi Godswill Akpabio ya nada a matsayin shugaban kwamitin mutum uku na majalisar wanda za su zauna tare da ƙungiyoyin domin tattauna mai yiwuwa. Kuma yanzu haka tattaunawar ta an karkare tattaunawar.
Eh, an karkare, sakamakon fa?
To sakamakon ne dai sai gaba. Yanzu kamar yadda nake gani a tashar Channels ita ce take bibiyar wannan abin, ake nuna abin kai tsaye.
To abin da ya kamata a yi, ni abin da nake tsammani nake so in ji, na farko dai babu gwamnatin da a duniya take so ta rasa kima A fuska irin ta jagoranci daga shugabanninta. Yadda muke ganin ana yi a duniya, yadda muke kallon duniya, yadda muke ganin abin da ake waɗansu ƙasashe, mu ma haka mu tabbatar da cewa mu kuma sani mu ma haka duniya take kallon mu. Babu abin da yake rage wa gwamnati kima sai lokacin da al'umma suka ce sun dawo daga rakiyar tafiyar da ake da su. Kuma wannan shi ake kira loss of credibility, shine rasa kima. Kuma duk shugaba da kika sani yana so ya tafi da kimarsa. Duk shugaba da kudirin shugabancin al'umma shiga zuciyarsa ba zai so tarihi ya bayyana shi a baibai ba. Ka zama shugaba, a lokacin ka ne aka yi kaza, aka yi kaza, a lokacin ka ne aka yi zanga-zanga akan wasu al'amura da suka shafi ƙasa. Ba za ka so a ce kana cikin jerin shugabannin da in ana so a tuna rashin jin daɗin da aka sha na baya a saka ka a cikin kai kana ɗaya daga cikin wanda a lokacin gwamnatin ka ne al'umma ba su ji da daɗi ba. Babu kuma shugaba da ya san menene shugabanci sahihi da zai so a ce ba shi aka rubuta sunansa da gold ba. Kin san an ce ana rubuta sunan.
Idan wannan kake magana ba shi ai shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce kar a ji tausayinsa game da yadda ya tarar da nauyin mulki da ƙalubale.
Eh, a gaya Kar a ji tausayin shi.
Haka ya ce.
Kada ji tausayin shi.
Saboda shi ya nema.
Na ji tausayin Eh, ƙwarai.
Haka ya ce.
Duk da haka.
Haka ya ce, saboda shi ya nema shi zai iya. Kuma abinda masana suke faɗa mana shine cewar ko Bola Ahmed Tinubu ko Alhaji Atiku Abubakar ko Peter ko Injiniya Rabi'u Musa duk wanda Allah ya sa ya kasance a wannan kujerar a yanzu, Irin wannan matsalar zai zo ita.
ko Peter Obi ko Injiniya Rabi'u Musa Duk wanda ya zama shugaban ƙasa. ba zai bar subsidy ya dore ba. Eh, to ai dama
Ya kuma danganta da kai a matsayinka na shugaba yadda ka tafi da al'amuran mutane.
Yawwa, to
Wannan tsarin na shugaba Bola Ahmed Tinubu ana ganin tsari ne wanda zai daɗaɗawa mahukunta, musamman wanda suka ba wa ƙasan nan lamuni. Tsare-tsaren tsare-tsare ne na jari hujja. Waɗancan abubuwa da aka wasafa cewa za a bujuro da su na haffafawa raɗaɗi da mutane za su fuskanta na rayuwa kafin al'amura su daidaita, abubuwa ne wanda a zahiri ba za ka iya cewa masu yiwuwa ba ne a ƙasa irin Najeriya.
To ai kika duba wannan batun da muke magana da shi a kai, ke shaida ce mun tattauna akan cewa mutane su daina ganin abu ne mai yiwuwa a jin a dawo da subsidy. Ai na faɗa a programs da muka yi ba, na ce saboda babbar magana ce ta yadda duk suka kalli abun ba haka abun yake ba. Saboda kamar da muke magana, capitalist agenda ce. Ƙasashen jari hujja na duniya masu arziki kullum bullowa suke da hanyoyin gina kansu da gina maradin kansu da hawa gadon bayan ƙasashe masu tasowa domin su kai tudun mun tsira. Mun sha faɗa a cikin wannan shiri, kuma abu ne wanda ba zai kauce saboda ittifaki ne na manyan masana na duniya. Kullum kuma mukan kafa hujja da su saboda al'umma su fahimce mu. In kika duba asusun duniya yau, ƙasashe nawa suka jingina da asusun duniya suka kai labari? Inda yau hukumar ba da lamunin nan ba mu kuɗaɗe suke da tausasan sharuɗa, sauƙaƙan sharuɗa, ba tsauraran sharuɗa ba. Sannan kuma ya kasance mu abin da yake damun ƙasashenmu yanzu masu tasowa, babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya DJ, corruption ne, rashawa ce, yaƙi da cin hanci da rashawa, almundana. Babu yanda za a yi dama ka tafi duniya ka ce a baka bashi zaka gina ƙasar ka. Kuɗaɗen nan idan aka zo aka karɓo su, bayan wasu lokaci idan aka ɗora gwamnati a sikelin hisabi akan me al'umma suka amfana da roman demokradiyya, duba da irin makudan kuɗin da aka karɓo da sunan ayyukan raya ƙasa. Ai masana suka yi ittifaƙin cewa ba wani bashi a duniya da yake zama alheri ga ƙasa. In ma yana da alherin, sai akwai wani abu guda ɗaya da ƙasar nan bata rasa ba, shine shugabanni masu tsoro, tsoron Allah da alkinta dukiyar al'umma da tausayin talakawansu. In an karɓo basussukan nan, a kalli cewa ba kuɗi bane aka karɓo domin a samu hanyar da waɗansu za su azurta kansu da kuɗaɗen nan ta amfani da corruption. Yanzu kin ga Najeriya, idan kika duba kuɗin da ta rasa daga shekara ta 1999, lokacin da sojoji suka ba farar hula mulki, zuwa yau, da kuɗaɗen da Najeriya ta rasa waɗanda aka yi looting treasury, A Ingila ta yi magana, akwai David Cameron da ya ce inda ko Birtaniya ce ta fuskanci matsalar da Najeriya ta fuskanta, sai ta durƙushe. Ki dubi girman ƙasa irin Ingila.
Muna haƙurƙurtar da masu sauraron mu a dandalinmu na Facebook cewar babu sauti, sautin Facebook ya ɗauke. Injiniyoyinmu suna kai, za su gyara insha Allahu. Da zarar komai ya daidaita, za a ci gaba da jin mu kamar yadda ake ganin mu a hoton Facebook da muke gabatar da shirin.
To kin ga idan muka duba a nan, tunda abun nan wani tsari ne na sharuɗa da manyan ƙasashe na duniya suke kallafawa ƙasashe masu karɓar lamuni a gurinsu, to ashe kenan ba wanda zai iya kaucewa daga cikin matsala. In kuma ka ce ba haka ba, babu ruwanka da kuɗaɗensu, duk mutumin da bai karɓo ba, ai ba wanda yake da bahasi a kan shi. Ai sai na karɓo bashin sannan za ka yi amfani da kalle mun da kake samun a kaina. Duk wasu conditionalities da ake faɗa, sharuɗa da ake kafawa, in babu rami DJ, babu abin da zai kawo shi. Baka karɓo ba, ba a samu ka ba. Abubuwa ne waɗanda yake masana da 'yan kishin ƙasa na daure sun yi mana tambihi akan maganar batun dogaro da kai, irin su dan masanin Kano Alhaji Sumeta Masale ya sha faɗa, ya ce tsarin gwamnatin da mu a nan Najeriya muka ɗauko tsari ne wanda dama ba mu kawa sai mun fada cikin wahala. Ya ce tsari ne na shugaba mai cikakken iko wanda ake kira presidential system of government. Ya ce kuma tsari ne mai tsadar gaske. Ya ce da za mu ɗauko tsari wanda za mu iya, wanda yake da sauƙin tafiyar da gwamnati irin na parliamentary system of government irin na ƙasar Birtaniya, ya ce da mun kai labari. Yanzu idan kika duba za ki ga basussukan da ake karɓowa yau tun da aka fara gwamnatin demokradiyya shekaru 23 suka wuce, batun maganar samar da makamashi a Najeriya inganta har yanzu bai kare ba, kuma har yanzu ba makamashi. Rashin makamashi cikakke ya kawo durƙushewar sana'o'i ƙanana, matsakaita da manya, high profile industries, manyan masana'antu da aka sani a cikin ƙasar nan, a manyan biranen da ake da manyan masana'antun sun durƙushe. In sun durƙushe, me repercussions, menene illa? Rashin aikin yi zai addabi waɗanda suka yi aiki. Idan miliyoyin al'umma suna gararan ba akan titi cikin talauci, ba su da aikin yi, menene effect, menene illar? Illar shine aikata laifukan masu ma za su yaɗu, saboda in wani ya shiga cikin halin hau'ila ya daure a rayuwarsa, wani baya da ƙarfin zuciya da zai iya dauriya. To saboda haka tsaye daga cikin abubuwan nan shine makauci. Kullum abin da nake faɗa DJ, kin ga wannan corruption ɗin da ake magana, almundahana, cin hanci da rashawa, fataka da kuɗin al'umma, yashe baitul mali na ƙasa, in dai ƙasa ba a saisaita ta ba a kanta. Na kalli wata magana da shi Asiwajin ne ya ce ban zo gwamnati ba da nufin azurta kaina. Matarsa ce ta faɗa, ba mu zo don mu kwashi kuɗaɗen al'umma ba. To kin ga a nan gurin menene kalubalen da yake gaban gwamnati in ana so duk waɗannan abubuwan su gyaru? A tabbatar da cewa an wargaza institution na corruption. Shi ita kanta wannan maɗaba'ar da take fitar da ƙwararrun masu wayan yadda suke kwasar kuɗaɗen al'umma, ya kasance cewa wannan makarantar babu ita.
Ƙwararrun masu wayan wawushe al'umma waɗanne? Nan fa ake kallon ga waɗanda ake tuhumar su da cewar sun yashe dukiyar ƙasa. Za su fito kuma mutanen dai da suke kukan cewar ƙasa babu daɗi, al'amura sun lalace, su suke zuwa suke ci gaba da nuna musu goyon baya da soyayya.
Shi ne ai aka ce shi Tinubu misali yau kwanan shi nawa kan mulki? Yau ga baki ɗaya bana jin ya kai kwana 100 akan mulki, ke bana jin wata 2 da 'yan kwanaki ne. Ai tunda magana ce ta fito daga bakin iyalinsa kan cewa ba mu zo domin mu azurta kanmu da kuɗin al'umma ba, to ai ko tunda haka ne, in shi da yake riƙe da kambun ragamar jan Najeriya bai zo da wannan tunanin ba, to ya fito da takobin yaƙi da garkuwarsa a hannun dama ya yaƙi duk wani mutum a shi gwamnatinsa kar a samu irin wani abu. In can baya an yi, mu ɗauka bayan an yi ta wuce. Yanzu kuma maganar da ake shi kuma lokacin zamaninsa ne yake sharafi a ciki.
Ai wannan matsalar ta cewar mu ɗauka an yi a baya ta wuce, shi yasa duk wanda izo a gaba ma yake ganin cewar bari ikwata yi iya ƙoƙarinsa, ai in ya gama ci shi ma lokacin sa zai wuce.
Shi wannan ɗin, to ai abin da za mu yi la'akari, shi da yake riƙe da sitiyarin motar ya fito ya faɗi haka, ai ƙalubale ne wanda yake Ya rataye a wuyansa ya tabbatar da ba a kalli abin aka fahimci abin aka bi shi da irin yadda aka bi shi a baya ba. Ni ma ai kowane gwamnati da irin salanta, kuma kowane shugaba da irin tsarinsa, kuma kowane shugaba da irin yadda yake ganin yana da ƙarfin zuciyar da zai gabatar da gwamnatinsa ba tare da jin tsoron wani abu. Matukar akan gaskiyar tafiyar da ƙasa yake, ba zai ji tsoron komai ba. Ƙalubale ne wanda muke sa rai mu ga ita gwamnatin idan za ta yi abin da ba zai yi kama da abin da aka yi a bayan ba. Lokaci ne kawai zai nuna.
Ta mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro kuke tare da mu a cikin shirin mu tattauna kai tsaye, kuma muna ƙara haƙurƙurtar da masu sauraron mu a dandalin Facebook cewar sautin maganar ya ɗauke. To insha Allah muna nan, muna injiniyoyi na kan duba al'amarin, nan ba da jimawa ba insha Allah komai zai daidaita. Yanzu za mu ajiye batun yajin aiki mu kuma tafi al'amura da suke faruwa a duniyar labarai. Wancan kwamiti da Godswill Akpabio, kakakin majalisar dokoki, ya tasa ƙarƙashin jagorancin bulaliyar majalisar da nufin tattaunawa da wakilan ƙungiyoyin ƙwadago da a yanzu haka suke majalisar, ya ƙare zamansa. Sai dai za mu jira mu ji menene sakamakon zaman da aka yi, akwai abin da aka cimma ko a'a ana nan matsayin jiya yau. Wannan da zarar mun samu rahoton da dumi sa za mu shilinta mai sauraro halin da ake ciki. Babash, bari mu tattara mu tafi Ukraine. A Ukraine.